'Yan Najeriya, bai kamata mu zura siyasar Najeriya ido ba. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne kai ko oho da matsalar zaɓe. Saboda muna cikin halin lalura a yanzu. Kowa ya sani dimokuraɗiyya ba addini ba ce. Dimokuraɗiyya kafirci ce. Dimokuraɗiyya ba ta yarda da tsarin addinin musulunci ba. Dimokuraɗiyya tana daidaitawa tsakanin musulmi da kafiri.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. To alhamdulillah, mai nasiha, mai khutba ya yi nasiha ya akan falalan goman farko da ke watan Zulhijja, ya kuma kawo hadisi da Kur'ani akan tabbatar da wannan falala. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alheri. Wannan shine aka magana malamai in suka yi magana su gina shi akan Allah ya ce, Musallan ya ce. Da duk maganar da aka yi magana, in dai maganan addini ne ba Allah ya ce musallan, to ra'ayi za a kawo ma. Ra'ayi za a kawo, dan ko maganar malami ne ba a kawo dalilinsa ba, ko kuma akan dalili malamin ya gina sa ba, to ya zama ra'ayi. Wannan shine maganar gaskiya, ya zama ra'ayi. To malam da ya magana akan democracy, ya shiga maganar democracy da wannan zaɓe, sai tabbatar da cewa nan democracy da maganar zaɓe kuskure ne, kuma shirka ne ma democracy, kuma zalunci ne maganar zaɓe, tunda ana daidaita musulmi da kafiri, wanda wannan kuskure ne, babban zalunci na daidaita musulmi da kafiri. To amma malam da ya gama sai ya ce amma kar a same ka game da zaɓe ka yi ko oho da shi. Bi ma'ana yana nufin cewa ka a same ka ce ba ruwanka da zaɓe, ka ce ko oho, wato a shiga a yi kenan a wajen malam, kar a same ka ce ko oho. To mu abin da muke cewa da'awa Ahlus sunna wal jama'a, da'awar salafiyya, ba cewa aka yi kar a yi zaɓe ba ko oho, a'a, abin da muke cewa a bar zaɓe dan Allah, tunda ya saba ma shari'a, a bar shi dan Allah. Baka taɓa barin abu dan Allah baka ga samakon, baka ga alheri tare da shi ba, babu shi. Hadisin Abi Qatada da ke cikin Musnad Imam Ahmad, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka lan tad'a shay'in lillahi azza wa jalla illa baddalaka Allahu bihi ma huwa khairul laka minhu. Ai baka barin wani abu dan Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala musanya ma da wanda ya fi alheri. Wannan mu ɗauke shari'a ne, duk abin da ka bari in dai dan Allah ka bari ikhlasan, ba an fi ƙarfin ka ba, ba dan tsoro ba, ka bashi dan tsoron Allah, dan Allah ka bashi, to wallahi ba mu da tantama Allah subhanahu wa ta'ala sai ya musanya ma da wanda ya fi alheri. Wannan magana musu sallallahu ne, kuma musamman ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ai bai magana, wa ma yantiqu anil hawa, shi ma sallan bai magana akan hawa, in huwa illa wahyu yuha, duk abu ne faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don Allah ya ce in ka bar abu dan Allah zai musanya ma, muna musu ne. Kar ku manta, in ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ai cikin abu ne ta kunsa shine tasdiquhu fi ma akhbara. In dai haka ce ka shaida manzo sallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in ya ba da labari ka gaskanta labarin nan. To tunda ya ce in ka bar abu dan Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala musanya ma da wanda ya fi alheri, to ka gaskanta shi. In dai kai ka shaida cewa manzo sallam manzo ne, to in ka bar abu dan Allah ko so Allah subhanahu wa ta'ala sai ya musanya ma da wanda ya fi alheri. Wannan ka'ida ne kuma shari'a ne, a cikin shari'a ne. To malam sai ya ƙara gaba yake cewa ai yani mu muna tare da kristoci. To kar a manta wannan maganan zaɓe fatoyin malamai ya gabata. Sheikh Fawzan hafizahullah yana da fatawa akan rashin halaccinsa. Muqbil rahimahullah yana da fatawa akan rashin halaccinsa. Hasatan ma sanda Albani rahmatullah alai da Sheikh bin Baz rahimahullah suka rubuta suka ba da fatawan cewa halatta ga wasu mutane su shiga maganan zaɓe, maganan siyasa. Sheikh Muqbil rahimahullah ya rubuta musu wasiƙa yana jawo hankalinsa akan cewa su tuba, wannan fatawan da suka ba da kuskure ne. An tabi babban ɗalibin Sheikh Albani rahimahullah, wato Sheikh Salim Hilali hafizahullah, ya ce eh lalle lalle wasiƙa ya kai ma Sheikh Albani kuma ya janye akan wannan fatawan. Aka tambayi Aliyu Halabi, shi ma ya tabbatar da cewa eh Sheikh Albani rahimahullah ya janye akan wannan fatawa. To wannan shine fatawan malamai akan fatawan malaman duniya nake magana akan cewa rashin halaccin yin zaɓe. To malam sai yana nuna cewa kamar mu muna tare da Kristoci, wato kes ɗinmu ya zama daban kenan, tunda muna tare da Kristoci zai iya zama da darura, yanda shi ma faɗa ce darura ne. To in muka ce muna tare da Kristoci, wayanda suka zo kafin mu, annabawa da suka zo kafin mu, zuwa wa aka turo su, da wa suka yi rayuwa? Gaba ɗaya musulmai aka turo su ko kafirai? Kafiran ma masu ƙiyayya da musulunci ko wani irin kafirai? Kama manta Allah subhanahu wa ta'ala laqad arsalna nuhan ila qaumihi wa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairi. Ashe an turo Nuhu zuwa ga wasu mutane.
Nuhu nan aka turo shi, Nuhu yani alaihi salam, da aka turo shi zuwa, aka turo shi zuwa kafirai. Me ce ma kafirai? Ya qaumi billahi lakum min ilahin ghairi, mutane na ku bauta ma Allah. Ashe kafirai ne su. Me suka kira zuwa ga? Sun kira zuwa ga mene? A bauta ma Allah. Allah suna ce wala adin akhahum huda, shi ma haka mutanen Adin an turo su ma ne Hud, wa ila samuda akhahum saliha, wa ila Madyana akhahum shu'aiba. Duk suna cewa mene? Qala ya qaumi billahi ma lakum ilahin ghairi. Duk abin da suka cewa ku zo ku bauta ma Allah, ba ku da wani wanda za ku bauta ma sai Allah subhanahu wataala. Ashe aikin annabawa kenan, kira zuwa ga mene? A bauta ma Allah subhanahu wataala. Kuma a ce innal ulama warasatul anbiya, su lallai malamai magada annaba. Ashe kan malamai su shigalta da abin siyasa ba nasu ba ne. Nasu kira mutane zuwa tauhidi, sai mutane nasiha. Har 'yan siyasa ma suna fata su bari a dunkule a zama ɗaya, nasara zai zo mana bi iznillahi ta'ala. To kan mun manta ma kai me sababin nuzulul qul ya ayyuhal kafirun? Ba Quraishawa suka ce wasallan ka zo mu baka kai mulki ba, mun kai mulki bayan lokaci ma mu mulki. Allah subhanahu ce lakum dinukum waliyadin, ku je ku yi naku mu yi namu. To ashe in ana cewa muna tare da kristoci, annabawan da suka tare da su suka yi rayuwa, kwaɗayen mu inda annabawan nan suka shiga mu ma mu shiga. Kai kan mu manta Ibrahim alaihi salam, shi a zuri'ansa ne ma mahaifinsa ne kafiri kuma suka jefa cikin wuta. Kai kila a zuri'anka gaba ɗaya ba taɓa ganin wani kafiri ba, kuma ba taɓa daga ma ya tsance cikin ka ba game da addinin nan, amma ka ce darura. Ya suka yi? Me suka kira zuwa gare mutane? Sukan kira mutane zuwa ga mene? Zuwa ga tauhidi. Wannan shine accent, tunda kai malami ne, me za ka kira zuwa ga kira tauhidi? To in muna cewa lalura ne, tun ba mu karanta Qur'ani ne? Wani sa'in sai ka ga ayan na faɗo ma kullum, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke ba mu labari, yau qala rasul ya rabbi inna qaumi takhazu hadha qur'ana mahjura. Kamar wasu suna kai ƙara mu ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala, yana cewa ya rabbi, ya Allah subhanahu wa ta'ala, mutane na sun guje ma Qur'ani. Guje ma Qur'ani, malamai sun bayani suka ce hijira ma Qur'ani hijira kala uku ne: hijiran tilawa, hijiran tadabburi, hijiran aiki da shi. To kar a same mu muna karanta Qur'ani ba mu tadabbari. Wai duk ayoyin ba kafirai sau kaga ba ga annabawa ba ne aka tura zuwa ga kafirai, mu mun zama daban ne. Ko muna kwaɗan inda malaman da ayyani annabawan nan suka shiga sun za mu shiga, aikin su yayi dama namu ya hagu, ba zai yiwu ba. Ba mu musunta akwai darura ba, akwai darura, amma kan mu manta Allah subhanahu wataala ba mu labari ce alif lam ahsaban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yace shin mutane kun tsamanin da kun imani shikenan za a baku, ba za muku fitina ba muku jarabawa? Wala qad fatanna allazina min qablikum, wala qad fatanna allazina min qablihim, lalle wanda suka zo kafin ko musu jaraba. Wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibin. Allah subhanahu wa ta'ala sun san su waye suka riƙe da gaskiya, su waye kuma makaryata ne. To kakkata mu kai sai ama jaraba, duk inda ke musulmi sai ama jaraba a gayya ne. To amma darura yana da dawabit ɗinsa. Kai a wani jihar suna am hasibtum am tadkhulul jannata wa lam ya'tikum masal ladina khalaw min qablikum. Shin kuna tsammanin za ku shiga aljanna ba tare da abin da ya zo nan kafin ku ba ya zo muku? Masatumul ba'asa wa darra wa zulzulu, tsoro ya zo musu da talauci da girgiza. Ko har manzo sai mata nasrullah, har manzon nasa ya ce me shi ne nasaran Allah zai zo? Shikenan ko za mu samu mu an ban mu ci gara basa? A'a, dole sai ama jaraba. To in jaraba nan me yake zo? Allah suna cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah ya ishe shi. Duk wanda ya dogara da Allah ya ishe shi. Wani waje inna Allah yudafi alladhina amanu, inna Allah yudafi an alladhina amanu. Kana tsoron kafirai ne, to Allah ce inna Allah yudafi an alladhina amanu. Duk wanda ya imani Allah na kare shi. Kai wani waje in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In kuka yi haƙuri kuka yi taqwa, sharrin su bai taɓa cutar da ku ba. To ashe abin da ake magana aka ce duk wanda ya tawakkali Allah ya ishe shi. To mu sani ka'ida, tawakkali na tafiya da mene? Da asbab. Za ka yi tawakkali ka ɗauki asbab. To asbab ya zama dole dolen ka, asbab ya zama halal, asbab bai zama haram, asbab bai zama haram. Inda asbab ke zama haram, inda akwai darura, inda akwai darura. To menene darura? Mun ce akwai shuruɗan darura yadda malamai suka bayani, akwai dawabit. A nan za mu ɗauki cikin wasu malamai sun kawo biyar, sun kawo shida cikin shuruɗan. Mu ɗauki ma ɗaya daga cikin shuruɗan ya ishe mu a cikin wannan gaban da muke tattauna. Menene shi? Suka ce an tazula darura bihi, an tazula darura. Ai me suke nufi an tazula darura bihi? Ai shi wannan irtikabu haram ɗin da zaka yi, abin da mutum zai ɗauka na haram ɗin ya tabbata abin da ke cutar da shi ɗin zai gushe in ya ɗauke shi. Bi ma'ana inda a ce yanzu Allah subhanahu wataala ya dar mana mu ci mushe mu shiga halin halaka na yunwa, to sai mutum ya zo ga mushen nan ya shiga gayan hali na halaka, in ya ci mushen nan zai warke, bi ma'ana zai ɗauke shi ga gaban nan na halaka ko ba zai ɗauke shi ba? To in ba zai ɗauke shi, mushen nan haramun ne. In ba zai ɗauke shi, bar shi a yanda yake ɗin nan na halaka, to mushen nan haramun ne. Amma in zai ɗauke masa ko zai rage masa, to wannan mushen ya zama mene? Ya zama halal gare shi, wani ya zama darura ya ci shi. Wannan shine sharaɗi ɗaya wanda ke so mu tattauna kai. To yanzu muka tsaya ku duba rayuwar da muke ciki, ba mu taɓa samun ƙasan nan cikin tsoro da talauci ba kamar yanzu. Ba a taɓa, ni dai ban taɓa ganin aka samu tsananin tsoro ba Ba mai hali ba mara hali ba, kowa cikin ɗarɗar yake a ƙasar nan. Me ya jawo mana? Me ya jawo mana? Ba barin shari'an Allah subhanahu wataala ba ne? Malamai sun shagala da abin da ba nasu ba. Wannan ba uquba ba ne na Allah subhanahu wataala? Wallahi kowa na da contribution. Ana ganin wai shugabanni, la, ba mutumin da ke so yana gidansa, gidansa na cikin wuta, yana cikin gobara, wai kasa kashe ta, babu shi. To shugaban abin da na damun su, amma wallahi Allah kaɗai zai iya ba mu mafita. Kuma sai an koma an sincere tauba, an kuma tauba ga Allah. Malamai su man maganar siyasa, su daina kamfe ma mutane, su goma su mutane nasiha, su yi sanan siyasa nan ba abin yau ne. Mai haƙuri, Allah ya ba mu mafita. Wannan sharadi ne wajen Allah subhanahu wataala. In kuka koma mashi zai ba ku mafita. Ba wai kawai kowa tashi.
Sukan ce akhaffu darurain, ai we are choosing the lesser of the two evils, wato mu zaɓi sharrin da ya fi sauƙi a cikin guda biyu. Sai suka ce a shiga, wato bi ma'ana in aka shiga ai za a samu za mu kuɓuta daga sharrin kafirai ko kuma cutar da mu da kafirai za su yi ta mu kasa akwai kafirai. To sai muka kuma duk da ana shiga din ba mu ga abu ya canza ba, ba mu ga abu ya canza ba. Kisan ma da ake masa ya karu, kisan ya karu. Yanzu ka tsaya ka dubi insecurity issue din da ake samu, mutane ba su iya shiga noma, mutane suna tsoron rayukansu. Yanzu ka dubi Katsina State, Zamfara State, Sokoto State, Kaduna State, Niger State, ina shi da kwanciyar hankali? Ƙauyukan da ke wuraren nan ina suke da kwanciyar hankali? Eh, kuma ka tsaya ka duba yanzu da a ce a samu a baka ka zaɓi mutum ɗaya ko ka zaɓi mutane 10 da ke ganin suna mulki a ƙasar nan za a samu kwanciyar hankali, za a samu security, za a samu problems in Nigeria be solved gaba ɗaya. Wa kake ganin zai za ka zaɓa? Duk a cikin 10 da aka ce ka mutane 10 sai ka kama Muhammadu Buhari a ciki. Shi shugaban ƙasa ne yanzu kenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da shi akan zuwa ga abin da yake so ya da shi, sai ka sa shi a ciki. To amma da haka a lokacin ake samun wannan yani gayan insecurity din. To me wannan ba lesson ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ke nuna mana mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu sallama da al'amarin zuwa gare shi? Eh, ka tsaya ka duba fa a mulkin nan da ake ce ake samu wannan insecurity din, shugaba musulmi ne, shugaban kasa musulmi ne, chief of army staff musulmi ne, NSA mai ba shugaba shawara na kan security musulmi ne, shugaban yan sanda IG din musulmi ne, chief of army staff musulmi ne, chief of defense staff musulmi ne, duk musulmai ne ke riƙe position din, sensitive position na security din, amma da kana samu haka. Kuma ka tsaya ka duba da wayannan shugaban da gwamnonin nan, wallahi bayan da za a ce hankalinsa a kwance yake idan wannan abin na faruwa sun naɗa hannunsu bayan da suka iya ne. Bayan za a ce gidanka akwai gobara, an yana ce gobara ko kuma ka da hannunka, ba zai yiwu ba, hankalinka dole a tashe ki. To wallahi kansa tashe ki, amma ba mai ba mu mafita ne sai Allah subhanahu wataala. Ba mafita sai Allah subhanahu wataala. Sai ya kamata mu koma ga Allah subhanahu wataala mu yi tuba na gaske, magani zai ba mu mafita. Kai matsaya ko Dajjal yake mulki, wallahi ko ba Allah hakkin sa zai ba mu mafita. Wa may taqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya tsoron Allah zai ba shi mafita. Me taqwa? Suka ce ittikhazu wuqa'a min azabillah bi fi'l ma'mur wa tinabu mahzur, shine ka nemi protection daga azaban Allah subhanahu wataala. Ta yaya zaka nemi protection? Ne ka aikata abin da ya ce, ka bar abin da ya ce ka bari. Wannan shine taqwa. To in kai wannan ko Allah subhanahu wataala alƙawari zai baka mafita. To me yasa ba mu yi wannan ba? Mu kuma ba Allah hakkin sa, mu gani za mu samu mafita ko ba mu samu mafita ba. Kuma ka san duk mutumin da kaga ya shiga yana maganar siyasa, mai da'awa, wani mai wa'azi yana maganar siyasa, to sai ya warware wasu abubuwa da asali ne a addini. Allah subhanahu wataala ya hana rarrabuwar kan musulmai, ya hana kasata ma cin nasarar musulmai yana tare da in sun dunkule ne sun haɗu ba su rarrabu ba. To in ya shiga nawa zai ce a zaɓi party kaza ko kuma a zaɓi wanda ke da ticket kaza da kaza. To sauran party ɗin ba akwai musulmai ba? Ya raba kan al'ummar musulmi, ya raba kan al'ummar musulmi. Ko kuma yana tabbatar da mulkin mace, wanda ba su ce lan yuflahul qaumun wallahu amrahum imra'atan. Mutane ba sa rabauta, ba sa samun success, ba sa cin nasara in mace ke zama ahead of their affairs. Wannan maganar Rasul sallam ne. To kuma sai ga mutum yana kira zuwa ga democracy, wannan abun da yana warware su. Allah ya samu dace. Musan fa cin samun nasara, samun galaba, kamar yadda Ibn Qayyim ke faɗi ne shi akwai abubuwa biyar wanda musulmai suka riƙe suna samun galaba. Sai ka ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu, ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu. Yace ku wanda kuka imani in kuka haɗu da makiya ku samu sabat, ku tabbatu. Na farko kenan. Wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ku yawanta ambatan Allah subhanahu wa ta'ala dan ku samu nasara, dan ku samu rabauta. Yace wa adi'ullaha wa rasul, ku yi ma Allah da manzon sa da'a, ku yi ma Allah da manzon sa. Na uku kenan. Na farko ku tabbatu, na biyu ku ambata Allah sosai, na uku fa yani ku yi ma Allah da manzon sa da'a. Wala tanaza'u, kar ku jayayya, kar ku splitting tsakanin ku, ku dunkule, ku dunkule. Kuma kaga sunan democracy sai ya raba ku, wannan sai shiga wannan party, wannan shiga party, kuma condition an ce ku samu nasara sai dunkule kun zama ɗaya. Fatafshalu, wato in kuka yi tanazu, in kuka rarrabu, wannan sina sina, to fatafshalu, to za ku fa rauni. Wannan faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, za ku rauni, wa tazhaba rihukum, kuma strength ɗinku zai tafi. Wasbiru, kun ji na biyar, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. Kun ga abubuwa nawa aka ma biyar? Ibn Qayyim ce wannan abubuwa biyar shi sa a ci galaba. Na farko ku samu tabbatuwa, na biyu ku ambato Allah, ku yawan ambata Allah subhanahu wa ta'ala, na uku ku yi kuma Allah da manzon sa da'a, na huɗu kar ku rarrabu, ku dunkule, kar ku rarrabu, na biyar kuma fa ku yi haƙuri, Allah ya tare masu haƙuri. To wannan shine cin galaba, ta yadda zaka ci galaba kenan. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya dace da mu zuwa ga abin da yake so ya da shi, ka kuma ya sa wannan mulki ya zama ga shugabanni gobe kiyama abin nadama, ya sa da mu da su aljanna duk ya zama makoman mu gaba ɗaya. Ya fi mu kurakuran mu, kai kama mu masu rauni ne ya Allah, ka kama mu akan raunin mu, ka kama mu akan abin da wasu sakarkaru cikin mu suka aikata, ka damar da amincin da muke da ciki a da, ka damar da amincin nan ya Allah subhanahu wataala, ka sa kasan mu ya samu yalwan abinci, da kuma ka samu ka azurta mu da malamai da suka tada mu tauhidi.
Karantar da mu tauhidi da sunna kamar yadda magabata suka fahimci wannan addini. Ya Allah, kai muke roƙo. Ta da mu zuwa ga duk abin da kake so kai da shi. Ka yafe mana kurakuran mu, ya Allah, ka yafe mana kurakuran mu, ka kama mu akan abin da suka karmu suka aikata. Na'am, wa billahi tawfiq.